الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية مباركة، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya kama wannan lokaci mai albarka tsakanin maghrib zuwa isha'i, inda muke karatu cikin littafin Kitabun Nubuwat ko Annubuwat na babban malami Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah. Muna cikin fasalin da malami yake mana magana akan ainihin cewa lalle tabbas akwai jinsin annabawa a bayan ƙasa, kuma ya riƙa doko mana misalai wanda wayannan misalan suke tabbatar da cewa misali ne da ke tabbatar da cewa lalle idan mutum ya yi imani akwai jinsin likitoci a bayan ƙasa, ko akwai jinsi na masu wani irin nau'i na ilimi, to lalle haka nan akwai jinsi na annabawa. So mun gangaro mun kwana faɗin Allah madaukakin sarki inda malai ce yake doka misali abin da ya shafi harkar ainihin aljanu da kuma mala'iku, wajen cewa su ma tabbas akwai jinsinsu, wanda har malai ya kawo mana shaidan da aljanu suke tabbatar da akwai jinsi na annabawa, inda ya ce qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Aljanu suka koma wajen mutanen su lokacin da aka fara yin manzon Allah wahayi, suka koma suka ce lalle hakika an saukar da wani, mun ji wani littafi wanda aka saukar bayan tafiyar Annabi Musa. Kaga su ba su ga Annabi Isa ba kenan, domin ba su tafi ɓangaren da Annabi Isa yake rayuwa ba, amma tabbas sun ji littafin da aka saukar irin na Annabi Musa, kuma yana gaskata abin da ainihin wato Annabi Musa ya zo da shi. Domin kwana a wajen sai malai yake cewa walamma arada subhanahu, Allah madaukakin sarki yana lokacin da yake nufin taqriru jinsi ma ja'a bihi Muhammadin, ya tabbatar da cewa akwai irin jinsin waɗanda suka zo kafin abin da manzon, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine irin manzon Allah akwai su a bayan ƙasa, an taɓa yin su a bayan ƙasa, don ya tabbatar ma duniya cewa manzon Allah ba shi ba ne awwalu bid'an, ba shi ne ba ne na farko wanda ya fara kirkiran da'awar annabta, kafin shi an yi waɗansu. Qur'ani sai ba mu labari, Allah yake cewa inna arsalna ilaykum rasulan, haƙiƙa mun aiko muku da manzo, shahidan alaikum, wanda zai zo ya zama shaida akan ku, kama arsalna, yadda muka aiko muku da wannan manzon, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar haka ne muka aika ma fir'auna da manzo. Muka ce daga cikin ƙa'ida na malaman tarihi shi duk lokacin da ake so a tabbatar da cewa wai tarihi da aka zo da shi da gaske ne, ba wai complete labarin ba, a'a, shin tarihin da aka zo ana bayar da labarin a wata al'umma, malaman tarihi suka ce ana duba waɗansu ababe. Na farko shine aka duba garin da ainihin wato aka zauna. Duk duniya an yarda cewa an yi fir'auna, tunda kowa ya san sunan fir'auna. Na biyu kuma abin da ake duba shine kabilar da ake bayar da labari. Middin aka zo ana ba da labarin waɗansu mutane har aka ambaci sunan kabilar su, wanda wannan sunan kabilar kuma mutane sun san sunan kabilar, yana ba da labarin cewa kenan waɗannan mutanen lalle akwai su. To bayan kabilar su shine ainihin menene, sai ainihin socialization sun su, yanayi da nau'i na rayuwarsu. Shin maharba ne, shin manoma ne, shin yan kasuwa ne, a yan boko ne, yan sihiri ne, masu duba ne, ko ma menene, yana daga cikin abin da ke bambanta su a ce an yi waɗansu mutane masu iri kaza, masu iri kaza, masu iri kaza. Sannan sai kuma a waye gari a duba shin wa'annan mutanen da aka ba da labari an yi domin a tabbatar da cewa suna nan, shin akwai burbushin su, shine akwai ainihin generation ɗinsu. Wannan yana daga cikin abin da ke tabbatar da me, yake tabbatar da cewa lalle abin da aka ba da labari gaskiya ne, akwai su. Su waɗansu malamai suna ƙara cewa menene kuma alaƙar su, su kaɗai suka rayu ko sun yi alaƙa da waɗansu mutane? Domin alaƙar su da waɗansu mutane shi ke tabbatar da cewa akwai wannan mutanen. Misali, muƙaddara a ce an yi kabilar Hausa, amma kabilar Hausa ba ta taɓa ma'amala ba da Larabawa, ba ta taɓa ma'amala ba da Inyamurai, ba ta taɓa ma'amala ba da Yarbawa. Duk wata kabila da ake ganin cewa akwai ta a Najeriya, idan aka tambaye su sun san wata kabila da ake kira da suna Bahaushiya, suka ce ba su san ta ba, to wannan kabila an kirkiro ta ne, babu labarinta. An gane magana? Malin ce Alaƙar su tsakaninsu da waɗansu ainihin menene, da waɗansu kabilu. Wannan alaƙar nasu za a duba ne kafin a bada labarin nasu da bayan an bayar da labarin nasu. Malami suka ce wayannan ababen guda biyar suna daga cikin manya-manyan ababen da ake duba, shin da gaske ne? To Allah da ya zo nan wajen sai ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum, sai ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika ma fir'auna da manzo. Yanzu sai mu bincika mu gani wayannan ababen guda biyar shin sun tabbatar da cewa akwai fir'auna? Sai Allah madaukakin sarki ce to wannan mutanen, wannan kabilar ta fir'auna kibdawa da aka ba mu labarin gagarin su, sun yi mu'amala da waɗansu mutane, ga kuma ɗabi'ar su, ga halin su. Me ɗabi'ar su? Mutane ne yan sihiri. Kaga yanzu mun san me? Mun san ainihin aikin su ko? Cewa ga abin da suka ainihin gwanance akai shine mutane ne masu sihiri. Sannan kuma ga waɗansu ababe sun faru a cikin garin wanda ya tabbatar da cewa tarihin cewa wayannan mutanen an yi su, kuma duk duniya an yi da cewa an yi su. Sun yi mu'amala da waɗansu mutane, sun yi mu'amala da waɗansu mutane, sun yi tafiye-tafiye, sun yi kasuwanci, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan shi ke tabbatar da cewa kenan akwai fir'auna. Yanzu me ya rage? Sai Qur'ani ba mu labarin to wannan kabilar nan da take da ake da labarin ta a bayan ƙasa, to an aika mata manzo. Da haka nan kafin wannan al'ummar, wancan al'ummar ma an aika mata manzo, saboda al'umma ce wanda take ainihin menene shahararra, dan a tabbatar da cewa lalle an taɓa yin annabta kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a tabbatar da jinsin annabawa kafin zuwar manzon Allah, don ba shi ya kirkiro ba. Kun gane maganar da Allah madaukakin sarki yake? Amma me ya faru? Fa asa fir'aunu rasula, fir'auna sai ya saba ma shi wannan wanzan. Fa akhadnahu, Allah ce sai muka kama shi akhdan wabila, muka yi masa mummunan kamu, shine muka waye gare muka wulaƙanta shi a cikin ainihin wato al'umma, muka kashe shi kuma muka dawo da gawansa bayan kasa, muka ce za mu ajiye gawar nan ta zanto aya zuwa ga ainihin abin halitta. Duk wani ana so a tabbatar maka da jinsi ne na annabawa. Shin idan ka tafi Misra yanzu akwai gawan fir'auna ko babu gawan fir'auna? Duk da waɗansu malami suna maganganu akan ainihin cewa ko ba ita bace ko da ita ce. Amma idan ka je Misra za ka tabbatar da ayyukan da fir'auna ya, za ka ga waɗansu ga sunan ƙarara ana ganin su cewa wannan abu ne wanda ko fir'auna ya gina, ko fir'auna ya samar da shi, ko fir'auna ya fara tabbatar da shi, ko wani abu mai kama da haka. Wani fir'aunan? Fir'aunan Annabi Musa, domin title ce fir'auna. To fir'auna Annabi Musa, ashe kaga tarihi ya tabbata kenan da Qur'ani ya ce fir'auna shine fir'aun ko? Haka nan aka ci gaba da mulkin har bayan zuwan manzon Allah, har bayan tafiya, har tsawon zamani, har zuwa kusan yanzu ana kiran wannan mulkin da suna mai Pharaoh. Ashe kaga kenan Qur'ani ya tabbatar da cewa duk abin da ake buƙata a tabbatar da wannan abin zai. To idan ƙarya ne ba aika musu manzo ba, yanzu Allah madaukin sarki ya baka asamin ka je cikin al'ummar ka tambayi kakanni da kakanni da tarihinsu, shin a zamanin wannan fir'aunan da aka yi, shin an aiko masa da wani manzo wanda ake kira da suna Annabi Musa? Idan an yi haka shikenan ya tabbata kenan akwai jinsi na annabawa. Qur'ani yana son ya tabbatar ma cewa akwai jinsi na annabawa. Wani wuri Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi. A'a, su al'ummar da suke rayuwa ba su ɗauki Allah ba ne a matsayinsa na Allah, shine ba su ba su ainihin status ɗinsa ba na ainihin matsayinsa na Allah. Id qalu, suna cewa me yasa dan ba su ba Allah matsayin sa na Allah ba? Id qalu, har suna cewa ma anzalallahu ala basharin, Allah bai taba saukar da wani abu ba zuwa ga mutum min shay'in, na wani abu wanda za a ce wai an mai wahayi, ƙarya ne, babu wani ainihin wanda aka taba saukar ma da ainihin annaba. Qul, sai Allah ya ce ka tambaye su, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Yanzu suna ƙaryata manzon Allah, ka ce musu to littafin da Annabi Musa ya zo da shi wa ya saukar mai? Man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, waye ya soma Musa da littafi? Nuran wa hudan linnas, wanda wannan littafin ya zama haske, ya zama ainihin menene, shiriya zuwa ga ainihin wato mutane. Taj'alunahu qaratis, ku da kanku, ku da kanku da kuke cewa ba a aiko ma kowa da manzo ba, taj'alunahu qaratisa, kun waye gari kun sanya shi har kuma da shi ainihin littafi a rubuce, kuna photocopy, wani ya karɓa, wani ya karɓa, wani ya karɓa. Me yasa kuke in kun san cewa ba ga shi ma a hannunku, har kuna extension littafin ya tafi hannun wani, ya tafi hannun wani? Tubudunaha, kuma har ma idan aka zo ana magana aka lissa aka faɗo wata aya na gaskiya wanda ainihin hukuncin ya faɗa kan ku, tubudunaha, sai ku riƙa ɓoye ta, sai ku riƙa bayyanar da abin da yake dalili ne, wato abin da za ku ji daɗi a kai, har sai ku ce ai a cikin littafin Annabi Musa an ce kaza, an ce kaza, saboda hujja ne da kake so ka samu wani abu. Wa tukfuna kathira, amma kuna ɓoye da yawa daga cikin ababen. Idan wannan littafin ba gaskiya ba ne, ba sakake ba ne daga wajen Allah madaukakin sarki, me yasa kuke haka? Kuka waye gari kuka mai da shi abun riƙewa, kuma kuke ɓoye wani dalili, kuke bayyanar da wani dalili. Ashe kaga ya tabbata kewa kenan su da kan sun tabbatar da cewa an yi Annabi Musa, kuma Annabi Musa an saka mai littafi, amma suna ƙoƙarin su denying cewa manzon Allah manzon Allah ne. Shi suka ce ma anzalallahu min basharin min shay, Allah bai taba saukan wani mutum da abu ba. To Annabi Musa aljani ne? Mutum ne. To kuwa an taba saukan mai.
Allah ya ce wa ullimtum ma lam ta'lamu, kuma sannan sanda Annabi Musa ya zo ya karantar da ku abin da kwakwalwarku da tunaninku bai taba hange ba na ku sani ne ilimi, an karantar da ku haka. Antum wala aba'akum, da ku da ubanninku kuna jahilai, Annabi Musa ya zo da wani cikakken ilimi, lafiyayyen ilimi, kuma kuka yarda cewa ya zo muku abin da ba ku san shi ba, ya zo muku da sabon ilimi. Wa ya sauka mai da wannan littafin? Kul, ka ce musu, in sun kasa bayar da amsa, ka ce Allahu, Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar da wannan littafin. Thumma dharhum, sannan kai musu gargaɗi, fi khawdihim, cikin shishigin da suke yal'abuna, suna wasa, suna shishigi, suna ƙetare haddi, suna yi ma Allah ganganci. To kai musu gargaɗi da wannan gangancin, za mu kama su suka yi wasa. Wa hadha kitabun, da haka nan wannan gashi Qur'ani ne, anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, yana da yawan albarkoki. Mubarakun ai tafa'ulul baraka, albarkarsa ba ta karewa. Sahabban manzon Allah sun ci albarkacin Alqur'ani, tabi'ai sun ci, tabi'u tabi'una sun ci. Mu ma ne yanzu na wannan zamanin muna cin ainihin albarkan Alqur'ani. Shin albarkan nasa yayi da ya zo nan wannan malamai suka ce ka kalla mubarak din da aka zo nan wannan an kawo shi ne da kira ba ma'arifa ba. Wato duk wani nau'i na albarka da kasan ana iya samu a gidan duniya, Qur'ani yana iya bayar da shi, kuma gaskiya ne. Albarkan Alqur'ani baya karewa. Kawai kai abin da zaka yi ne ka gama, wane ya ɗibi albarkansa, wane ya ɗibi albarkansa, wane ya ainihin ribaci albarkansa, ga su nan kofofi bijibi ba iyaka. Duk gashi nan albarkacin Qur'ani ne muka waye gari muka tsinci kanmu muka zama irin abin da muka zama. Da ba Qur'anin ba, da ba haka ba. To Allah madaukakin sarki ya ce musaddiqul ladhi bayna yadayhi, shi Qur'anin da ya zo yana gaskata duk wani littafi ne da ya zo bayan shi. Qur'ani bai taba karyata wani littafi da ya zo ba. Yazo ya ce at-Taura ba gaskiya ba ne, ko ya ce Injila ba gaskiya ba ne, ko ya ce Zabura ba gaskiya ba ne. Qur'ani bai taba, babu inda Qur'ani ya faɗi wannan magana. Duk inda ya zo Qur'ani zai yi magana, zai tabbatar maka da cewa abin da Zabura da Injila da at-Taura suka zo da shi gaskiya ne, yana gaskata su. Idan ainihin akwai canjin shari'a ne, sai ce a Taura tunda shari'ar kaza ne, yanzu a Qur'ani kuma shari'ar ya zama kaza. Me yasa? Saboda me? Diversifications na mutane, irin kalolin mutane. Haka nan Allah madaukakin sarki ya riƙa sauka musu da menene? Da hukunci daidai da ainihin wato zamanin su. Qur'anin nan ya sauka ne walitunzira, domin a gargade Ummul Qura, mutanen da suke zaune a cikin ainihin babban birni. Malaman farko na tafsiri suka ce Makka, malamai na biyu suka ce a'a, da a nuna maka cewa Qur'anin nan gagara ba ne, shine duk waɗansu birane na duniya in dai akwai birni to an saukar da shi ne a mutanen birni gargade, ba sai an faɗi ƙauye ba kenan. Tunda har an ce za a mutanen birni gargade, min babil aula a mutanen ƙauye menene gargade. Da yan mutanen birni sun fi mutanen ƙauye ganewa, mutanen birni sun fi mutanen ƙauye wisdom, mutanen birni sun fi mutanen ƙauye civilization. To tunda sun gane suna da tsare-tsare, an ce a musu wa'azi, kaga gidadawa su ne min babil aula a yi musu me, a yi musu ainihin wa'azi. Ku yi haƙuri mutanen ƙauye. Qur'ani ma cewa ashaddu kufran wa nifaqa, kun fi mutanen birni barna da munafurci da kafirci, domin kafircin mutumin ƙauye ya zarce kafircin mutumin birni. Shi yasa civilization yake zama wani lokaci ya zama akwai dan burbushi na dan alkhairi da dan ci gaba a ciki, amma sai kun zauna kun masa kyakkyawan tsari da civilization din zai zo. Wani irin tsari kuka yi domin idan civilization din ya zo waye gari kun samu menene, kun warware, kun bambance tsakanin barna da gaskiyar da civilization ya zo da shi. Amma an ku zauna kuka rungume hannu haka, shikenan lalacewa ya samu. Wa man haula hal, wanda suke sasannin ainihin wato wannan birnin. Allah ya kawo wa'annan ayoyin ne domin ya tabbatar da cewa an taɓa yin jinsin annabawa. Sun ce ma anzalallahu min basharin min shay. Allah ce kul ma anzalal kitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran hudan linnas taj'alunahu, sai Allah ya kama su ya ce ku da kanku da kuka ce ba taɓa yi mu wani haiba, taj'alunahu qaratisa tubudunaha wa tukhfuna kathira. Sai da Allah ya kawo musu daliloli guda huɗu ko guda biyar. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wa ala aba'ukum, da ubanninku da ku gaba ɗaya jahilai ne, da Annabi Musa ya zo sai ya kawo muku ilimi. An yi haka ko ba a haka ba? Suka tabbatar da cewa an yi haka. Shikenan, kaga shi sun tabbatar an taɓa yin jinsin wa, an taɓa yin jinsin wanda Allah madaukin sarki ya masa wahayi. Fa huwa subhanahu, Allah madaukin sarki a cikin wannan ayan yuthbitu wujud jinsil anbiya, yana tabbatar da cewa an taɓa yin annaba ne ibtida'an. Malai ya ce idan kana so ka ga wannan karatu ibtida'an kama fi sarsul Makkiya, ka je ka duba surorin da suka sauka a cikin garin Makka. Allah madaukin sarki ya ta warware wannan matsala hatta yuthbita wujud hadal jins. Allah madaukakin sarki a cikin suran da aka saukar a cikin Makka, Allah ya tabbatar da cewa an yi jinsin annaba kafin manzon Allah. Wa sa'adatu man ittaba'u, kuma Qur'ani ya ba da labarin cewa duk wanda ya bi wannan annabawan yana samun kyakkyawar rayuwa mai daɗi. Wa shiqa'a man khalafa, kuma duk wanda ya saba ma wannan annabawan, Qur'ani haka ya riƙa ba da labari, sun sha bakar wahala domin sun samu rayuwa mai ɗaci. Mali ce thumma nubuwata ainahu, Ainan. Sannan kuma wani wurin Allah madaukin sarki yayi magana akan zunzurutun mecece annabta hadha annabi da kuma annabtar wannan annabin manzon Allah kenan, takuna zahiran, ga ta nan karara tunda an baka labarukan can. Li'anna alladhi jaa bihi, domin abin da manzon Allah ya zo da shi, akmala, sigatul mubalaga, akmala shine mafi cika. Ka ji maganar fa, kowanne ya cika, amma na manzon Allah shine mafi cika. An gane maganar ko? An zo an baku kuɗi ne, kowanne zip ɗinsa da ƙyar aka ja, aka cika jaka da dala, kowanne da ƙyar aka ja, sai an danno an danno sannan a ja. Da za ku koma ku zauna gaba ɗaya, tunda ba kirayawa ake ba, guda nawa aka sa, guda nawa aka sa. Ku da kanku akwai jakar da idan aka zo aka danna aka ja da ƙyar, aka danna aka ja da ƙyar, idan ku zo kuna magana sai ya ce an cika ma kowa jakansa, amma na wani ta fi cika dan da ƙyar muka rufe. Ba haka ba ne ba? Ashe kaga kowanne ya cika kenan. Dukkanin littafan da aka turo annabawa da su cikakku ne, babu nakasu a tare da shi. Amma na manzon Allah shine akmalu, sai aka kawo sigatul mubalagha, nashi ne mafi cika, mimma jaa bihi jami'ul anbiya, fiye da dukkanin sauran abin da annabawa suka zo da shi. Faman aqarra bi jinsil anbiya, duk wanda yake da cikakken hankali, inda ya tabbatar da cewa an yi annabawa, to kana iqraruhu bi nubuwwati Muhammadin fi gayati zuhuri, to yafi kowa ƙarfin dalili. In dai ka yadda an yi annabi Isa, ka yadda an yi Annabi Musa, to dalilin kada ka tabbatar da annabi Isa da Annabi Musa, dalilin ka yafi zama ƙarara na ka tabbatar da annabtar manzan Allah. Yanzu mun dawo cikin 'yan cikin gida. Duk fastan da kaga ya rufe ido ya ce ƙarya ne annabtar manzan Allah, ganganci yake. Ɗayan ababe guda biyu ne yasa yake haka, ba wai dan bai sani ba. Amma daga ran da ka gane Annabi Musa annabi ne, daga ran da ka gane annabi Isa annabi ne, to ba sai an maka bayani ba. Kawai da ka zo ka kalli zunzurutun tsabar abin da aka yi bayani akan manzan Allah, kawai zaka ce manzan Allah annabi ne. Mun karanta haka Najashi ya ce, haka Najashi ya ce, da sauran dukkanin manyan sarakuna wannan sun san wane ne annabi Isa, sun san wane ne Annabi Musa. Da aka zo mai sai ya ce a kawai Qur'ani aka karanta, da aka karanta ya ji siga da irin nau'in yadda Qur'ani ya zo da shi, sai ya ce a ku kwantar da hankalinku, kun ga wannan irin maganar da nake jin nan shine daidai da irin da Namus ya zo ma Musa da shi. Wannan saƙon iri ɗaya ne. Bai ba musulunta ba fa, amma da ya zauna kawai yayi sai ya ce daidai ne. Wannan wani ilimi ne na musamman da Allah madaukakin sarki ke ba mutane masu kaifi basira. Shine yanzu a duniyar yanzu aka kirkiro ilimin, ana kiran suna ilimin statistics. Duk wanda ya karanta yare, in ka je za ka karanta masters ko za ka yi PhD ko wani abu mai kama da haka, za ka karanta da kaban da ake kira suna statistics. Shine salo na ainihin wato rubutu. Duk mutumin da ka taɓa karanta rubutunsa, in dai kana da wannan ilimin, ko da fallon takarda hakan nan ka samu a yage a kan bola, idan ka ɗauko takardar ka karanta daga sama zuwa ƙasa, za ka gane cewa wannan rubutun wane ne, ba tsafi ba ne, rubutun wane ne. Shi yasa shi ma Najashi ana karanta mai Ƙur'ani kawai ya gane cewa wannan salon ya fi salon mutum, ya yi daidai da yadda abin da mala'ika Jibril ya zo manzon Allah da shi, irin wannan abin iri ɗaya ne. Ko kai yanzu in ka gwanance akan ainihin zance, da zaran ka ɗauko zancen wani ka karanta. Mun taɓa yin wani malami, Farfesa ne yanzu, maye ne, duk da dai ba mu da yawa, mu 32 ne a cikin ajin. Wata rana an zo za a yi jaraba, za mu yi test. Ya shigo can ajin ya ce sharaɗin da ya sa a cikin test ɗin shi ne kar wani ya rubuta sunansa ko ya rubuta matric number sa. Kawai abin da yake rubuta yake buƙata a wajen kowa shine kowa ya rubuta amsa haka, kowa ya rubutu haka nan kawai. Saboda ya ɗauke mu 100 level, 200 level, a 300 level ya wayi gari ya ce mu yi wannan abin, muka yi muka bashi gaba ɗaya. Ya je ya yi makin ya gama, kakaf ya yi makin ya gama. Da ya zo aji zai raba, idan ya ɗauko takardan ya haka sai ya kalle ka sai ya ce ga takardan ka. Haka ya raba ma kowa takardansa ba tare da ya yi extending wani zuwa wajen wani ba. Eh, saboda yana da ilimin statistics, ya san rubutun kowa. Ba wanda ya kuskure, duk sai da ya ba kowa nashi. Akwai wanda ya zo ya ɗauki takardansa hakan nan, bayan ya gama rabarwa gaba ɗaya sai ya dariya, ya ce wani ka kwafa a wajen wani, dan ba maganar ka ba ne, maganar wani ne. Wani kwafawa kai, wani buɗe littafi kai, ba haka maganar ka yake ba, ba haka salon rubutun ka yake ba, ba haka kike rubuta amsa ba, na san ka cin 100 level. Duk wanda ya ce ya saci ansa, ya saci ansa. Ya kira wani ya ce kai me yasa baka kwafi amsan baka bari ka ci zero? Ce wannan rubutun ka ne tsantsa, baka gane ba, gashi kuma ka ci zero. Dan da ya ba mu takardar, ya ba mu jarabawa, da ya ba mu kawai sai ya fita ya tafi shi, ya ce in kun gama ku ba class rep, ita na dawo an jima na karɓa, kawai sai ya fita ya tafi shi. Ba security, ya ce babu security, ku yi rubutun jarabawa. A haka muka yi jarabawa, muka rubuta test. Ya karɓa ko bai karɓa ba?
Bai karɓa ba, dan ya san ya ba mu dama, kawai yana so ya gwada mana ne, ya nuna mana cewa wane ne shi. Allah madaukin sarki ya ji kansa, ba wai ya mutu ba ne, yana nan a raye. An gane ko? Malam ya ce haka nan tabbatar da annabtan annabi, kana iqraruhu bi nubuwwati Muhammadin. Duk wanda ya tabbatar da annabi a baya, to shi yafi kowa ƙarfin dalilin da zai tabbatar da annabtan manzon Allah fi ghayatu zuhuri, cewa duk wata alama da za ta tabbatar da manzon Allah manzon Allah ne, na manzon Allah ta fi zama gaya, ta fi zama makura, wanda baka buƙatar kai tambaya dan ka tabbatar da annabtar manzon Allah. Malam ya ce abiyana ta fi zama ƙarara mimma akarra anna fi duniya, fiye da yadda kake ganin za ka yi magana a duniya a zuwa samu wani malami a ce nuhatun, a ce wannan mutumin grammarian ne, cewa ne ya gwanance wajen iya grammar. Ba shi ba ne ba, ba sun surutun tsabar iya grammar sa ba ne da tsabar maganar sa. Akwai wani da yana daga cikin wanda suka fi kowa iya grammar, an yarda cewa yana daga cikin wanda suka gwanance mai iya grammar a duniyar Najeriya. Allah ya mishi baiwa, ana kiran shi suna Auditi Giwa. Duk wanda ya san Auditi Giwa ya san cewa grammarian ne. Shi secondary school ma, shi jami'a ma da ya zo 100 level aka ce project za a rubuta project, a cikin kwana 30 ya rubuta project. Rubutu ɗaya mata, ba ya project ka kai ana gyara ma ba ana komai dan ba zai gyaru ba. Shi novel ya rubuta daga farko har ƙarshe ya je mika a matsayin project. Shi aka yi assessment aka yi komai, project ɗinsa ne gashi. Da ya zo masters ma haka nan ya ƙara rubuta novel a matsayin project, ya mika aka ce gashi. Haka ya dinga rubuta novel, project, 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 har ya wayi gari yanzu ya zama professor. Rubuta novel aiki ne kuwa? Ka je Zaria, yana nan an sa a cikin ICAPS, ICAPS ne ko ICAPS ne ko me kuke ce masa? ICAPS. ICAPS. ICAPS ko? Sunan littafin nashi na farko da sunan littafin Excuse Me God. Excuse Me God. Ka gani ko, ka gani ko? Kun yi ma maganan ainihin mummunan interpretation. Menene excuse me? Ba fa na excuse me ba ne irin ba na wuri Allah. A'a, a'a, Allah kai man uzuri. Ba dakata min ba. Allah kai man uzuri ne. Allah kai man uzuri cikin ainihin wannan kalar rayuwar na. Kun gane maganar ko? Da yawa an karanta. Fassara ba ce. Eh.
Ina tambaya ne cikin biyu wanne ne?
A'a, shi lafiyayye ne. Duk da dai ta ji mar ciwo kaɗan. Akwai abubuwa da yawa ta ɗan ji mar ciwo ba laifi, amma ya yi ƙoƙari ya ɗan kakkare. Amma dai dole boko ta ji mai ciwo saboda wannan marhalar da kai. To malam ya ce yadda idan aka ce wannan gwani ne a fanni, shi gwani ne a fanni, kana iya gane shi da alamominsa. To alamomin manzon Allah ya fi wannan alamomin bayyana. An gane magana? Akwai wani grammarian a Zaria, ban sani ba ko yana nan ko har ya mutu ko yana nan, ban sani ba. Supervisor na ne a masters, Dr. Sadiq sunansa. Saboda gwanance ma turanci, saboda gwanance ma turanci, bai taɓa ɗaukar littafi bai gyara ba. Babu shi, kowa ya rubutu sai ya gyara ma. Duk wanda ya rubutu a duniya sai ya gyara ma. Kuma in ya gyaran da gaske ne ya gyara. A dole ne wannan, ai ka'ida ce ta rayuwa. Ka'ida ce ta rayuwa. Farfesoshi kamar guda 20 ko 30 za su zauna su rubuta memo, a ba wannan ya gyara, a ba wannan ya duba ya gyara da komai da komai. Idan an je daga ƙarshe gaba da in ta zo gaban da ta sai ga yayi ta jallaye, ta jallaye, ta jallaye, ce wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, wannan grammar ba ta yi ba, wannan tsarin bai yi ba, wannan kazan bai yi ba. Idan kuka yi mai ca sai ya tambaye ku wacce kuke so ku yi magana da ita, Australian English ko American English ko kuma UK English ko kuma kaza ko kuma wacce kuke so yi da ka zai yi da komai da komai. Allah ka ji kan Dr. Sadiq. Amma sai dai shekara kusan 20 da wani abu yana dakta ko associate professor ba a yarda ya kai ba. Saboda duk wanda za su yi approving cewa ya zama farfesan ko wani abu mai kama da haka, duk ya ce masa mutunci, ya musu rubutu da jan biro, ya yi kaza, ya yi kaza, da haka nan sai aka ƙyale shi a dakta. Har idan ka zo ka ce mai Dr. Sadiq, sai, "No, no, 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 don't call me Dr. Sadiq, call me Malam, because Malam is better than doctor. If you are a Malam, you are a real academician, but when you are a doctor, it's just a title. Call you doctor." Da haka nan a takarda an ka rubuta jarabawa ka rubuta Dr. Sadiq, sai zagaye sai ce maka minus 5. Ka dawo da shi ba shi din yana malam ka mai da shi dakta. Amma kai yanzu yaro ya ce sannu malam, har kana jin kamar bai girmama ka ba, ya baka girma. Je ka tambaye su Dr. Sadiq, su sun san meye ne malanta. Allah madaukin sarki mana jagora.
Malam ya ce wa adibba, yadda ake iya gane cewa wani likita ne ba da ayyukansa ba ne ba, a ce wani gani ne ya gwanance, idan ya zo ya duba ka shikenan khalas ya kare, duk abin da ya faɗi akan matsalar cikin ka ya kare, duk abin da ya faɗi akan matsalar kwakwalwarka ya kare. Ba da alamominsa ba ne ake ganewa na zahiri. Malam ya ce mana alamomin manzon Allah ya fi alamomin wa'annan da kuke ganewa a matsayin likita ko wanda masanin nahau ko fuqaha wanda yake da zunzurutun tsabar fasaha. Alamomin manzon Allah yadda ya bayyana ya fi alamomin wa'annan mutanen. Sai ya ce fa idza ra'a nahau Sibawaihi, misali idan kaga Sibawaihi ba ƙarshen nahau kenan, ko kuma wa dibba abqare, ko kuma kaga dibbal abqare wanda shi yafi kowa zunzurutun tsaba iya likitanci a duniya kamar yadda ake faɗi, wa fiqhul a'immatul arba, ko kuma ka zo ka duba fiqhun malamai guda huɗu manya manya, Shafi'i, Maliki, Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali, ba su ba ne manya manyan malaman fiqhu. Da zaran ka zo ka ga maganar su ka tabbatar da cewa wayannan mutanen masana ne, za su fitar maka da matsala yadda kwakwalwarka bai yi tunanin wannan matsalar ba, su warware matsalar komai da komai, su tattake ta a wuce. Wal hawhum da abin da ya kama da haka. Yace to kana iqraruhu bi zalika min abyan al umur, tabbatar da alamomin da ke tabbatar da manzan Allah manzan Allah ne yafi alamomin da kuke iya ganewa a wajen likitoci, wanda ya gwanance a likitance ko ya gwanance a ainihin wani ilimi daga cikin funun na ilimi. Bayanan da suka bayyana na manzan Allah ya fi na kowa zama karara. Nasu ma kana iya shakkan cewa ka likitan nan ko likita ne, ko da ko ya fi kowanne gwanancewa a duniyar Najeriya, za ka iya shakka, amma na manzan Allah alamomin da ke tabbatar da annabi ne babu inda za ka samu wata ƙofa da za ka yi shakka a kanta. Wali hada, dan haka ne kana man naza'a, malam ya ce dan haka ne duk wanda yi jayayya min ahlil kitab, yanzu malam zai ba su amsa, Ibn Taymiyya kenan. In dai ka samu ahlul kitab, in dai ahlul kitab ne yana bin wani littafi, ya yarda da wani littafi cewa wannan saukakke ne daga wajen Allah, in dai kaga Ahlul kitabi yana ainihin jayayya fi nubuwati Muhammadin, game da annabtar manzon Allah, imma malam ya ce ɗayan biyu ya fada zuwa ɗayan biyu, imma an yakuna li jahlihi, ko dai yana da jahilci bai san waye annabi ba, ba ku karantar da shi annabi ba, Dabora ba ku karantar da ita waye annabi ba, wajen yin muƙarana tsakanin siffar annabi da annabi Isa ba a karantar da ita ba, an jahiltar da ita waye manzon Allah, shi yasa ta iya buɗe baki ta faɗi wani magana akan manzon Allah. Na sha doka misali ana, ba yadda za a yi ka ji an soki annabi Isa ka ji daɗi a cikin ranka, ko za ka ji daɗi? Me yasa? Ka san sa, an faɗa maka shi wane ne, an gane magana? Amma duk wanda baka san shi waye ba, to za ka iya yin komi a kansa, za ka iya faɗin komi a kansa, za ka iya aikata komi a kansa ba tare da ka ji wani abu. Amma idan ka san waye, in ka san waye, an faɗa ma kimar da komi, kuma ya bayyana cewa ga kimarsa da darajarsa da komi, khalas, komi ya ƙare. Akwai wani program da na san na taɓa kallo wurin shekara 12 ko 13 da suka wuce. Sunan program ɗin CSOs. Turawa ne za su zo, misali kamar Dangote, ba yana da kamfanoni ba, sai a ce ana son ya san abin da yake faruwa a kamfaninsa. Sai a duba a gani wani kamfani ne daga cikin kamfaninsa wanda ba kowa zai iya gane shi ba kai tsaye idan ya gansa. Sai a duba daga cikin kamfanonin, sai a zaɓa wani kamfani, misali tunda kaga Lagos ya tare ko, sai a ɗauki wani kamfani daga cikin kamfanoninsa wanda yake Bauchi ko wanda yake Yobe ko wanda yake wani wuri, sai a ce an ɗauki sabon cleaner, shi za a ɗauka a matsayin cleaner, zai sa tsohon kaya, zai sa yagaggen riga, zai yi kaza, a ɗinka mai uniform, ai disguising ɗinsa da komai da komai, kuma zai riƙa zuwa yana aiki daidai, yana kallon dukkanin abin da ke faruwa a nan wajen. In ba mutumin kirki ba ne kai, ya za ka yi mu'amala da mai maka shara? Idan kila ko ya maka shara ba daidai ba, ko ya dan maka wani kuskure, ba kiran shi zaka yi, kamata ka ce kaza ake yi, kaza ake yi, tunda kai bako ne ko? Amma waɗansu fa, wani ma yana iya falla marmari. Akwai CS wanda aka falla marmari, mai kamfaninsa ne, amma ma'aikacin kamfaninsa ya falla marmari ne, yana ganin wane ne, yana ganin mai gyara, mai share-share ne. Da ya fahimci CSO ne, yaya zai mai wannan? To ba su san annabi ba ne. Malam ya ce shine ka'idan na farko, duk wanda kaga yana bin wani addini, kiristocin da kake ganin suna wa'innan maganganun, suna faɗin abin da suka ga dama, ba su san waye manzon Allah ba, suna da jahilci a kansa. Shine kawai ka'idar farko, an gane ko? Bima ja'a bihi wa huwa ghalibun, mafiyawa ala ammatihim. Malam ya ce amma mafiya yawa daga cikin su, kaji malam Ibn Taymiyya, in dai kai Ahlul kitabi ne, to 75% na Ahlul kitabi ba jahilcin manzon Allah ba ne yasa suke ainihin kin karɓan manzon Allah, a'a, inayatan, girman kai, neman ainihin abin da za su ci abinci, neman mafita ma rayuwa, neman a riƙa girmama su, a riƙa ɗaukaka su, shine inaya kawai, mujawaza ne kawai.
Da barin ainihin daidai, ba su yadda su riƙe daidai ba. Shi yasa domin yanzu shi yana fasto, ya kai har matsayin reverend ko ya kai matsayin ainihin robaniye, a waye gari a ce ya dawo cikin musulunci, yanzu duk yawan cocin nan, duk yawan mutanen nan, yanzu fa da ya yi tanazuli ya koma can fa kenan fa. Wallahi bai ko zai daina shigowa. Ba haka ba ne ba? Bai ko zai daina shigowa. To malam ya ce ɗayan biyu, ko yana da jahilci akan manzon Allah, bai san waye manzon Allah ba, a karantar da shi ba, ko kuma me, ko kuma yana da inaya. Shi yasa kake samun cewa duk wanda aka shirya aka ɗora shi a jirgi, aka ce ya je ya ainihin yi karatun musulunci dan ya zo ya ji ma musulunci ciwo, daga ƙarshe idan ya tafi ya tafi kenan, yana da wahala ya dawo. Domin aka je aka karantar da shi manzon Allah, ya zo ya kalli ainihin abin da Bible yake faɗi akan annabawa, idan ya zo ya duba ya duba ya duba, sai ya ga cewa ya sadu da ya miƙa wuya zuwa ga wannan annabin shine daidai da ya waye gari ya zo kuma yana ci ma annabin nan da duniya. Sai dai idan yana da me, sai dai idan yana da inaya, baya son gaskiya, yana son kuɗi, yana son ya samu waɗansu ababe. Ba a karantar da shi gaskiya ba ne. To da ya zo an buɗe mai gaskiya shikenan. Wata rana yana zaune wani ya bugo min waya daga Kotono, ya ce ya je makaranta zai sanya matarsa makarantar Islamiyya. Babban mutum ne. Ya sa ta a makarantar Islamiyya domin wani aiki ya kai shi Kotono, zai shekara 4 ko zai shekara 5 ne. Sai ya je wata makarantar Islamiyya sai ya kai matar shi. Sati ɗaya, a sati na biyu da matar ta dawo sai ta ce tabbi jan, ashe muna da aiki. Ce me ya faru? Ta ce da na je cikin makarantar na taras da akwai 'yan Najeriya sun fi mutum 25. Shi ce mata shi kenan Allah ya taimake ki kin samu 'yan gida. Ta ce ba nan gizo ke tsakan ba. Gaba ɗayansu na gano na binciko gaba ɗayansu kiristoci ne. An kawo su nan ne su yi karatun addini saboda su koma Najeriya su je su yi ma addinin barna. Ya bugo ma ya ce malam hankalin mata shi mana ce a Allah ya riga ya gama matsala. Ka ƙyale su. A cikin 25 in Allah ya ramana nan da kai in za ka bi diddiki sai ka samu 20 ko 24 gaba ɗaya daga cikin sun miƙa wuya, da kyar za a samu guda ɗaya cewa ta dawo ta cika ba da wancan dawar da abin da ya kama da haka. Ai shi yasa yanzu hanyoyin da salon da suke bi don su karantar da mutane addinin Kiristanci ba sa muƙarana, ba sa karantar da su wane ne annabi. So yanzu na ga wani littafi da aka yi sabo wanda ake yawo da shi ana nan, wani ya turo mutane biyu ko uku sun turo min wani clips. Na ajami wa an yi rubutun shi ƙato da ajami, an rubuta da ajami saboda idan sun gani su ɗauka cewa rubutun larabci ne amma ajami ne na Hausa dan a waye gari ayi. Ka san menene yaman daɗi? To yanzu ma a birni mutane nawa su iya karanta ajamin balantana ainihin a ƙauye? Mutane nawa suka iya karanta ajamin balantana waɗanda suke ƙauye? Wa zai karanta da dama, wa zai karanta da yan ƙauye ajamin? Wa zai karantar da su ajamin? Ba mu ba ne ba yan birni? To mu ma yan birnin ba a iya ajamin ba yanzu balantana a ce za a karantar da su. Ce kawai asarar kuɗi suka je suka yi. Allah madaukin sarki mana jagora. Amma dai ina neman littafin saboda mai waɗansu ababe a kai. Mala ya ce wawa halin ɗallabar riyasa. Mala ya ce al'inaya ita ce ɗabi'a da halin masu son girma biddini a cikin addini minhum daga cikin ainihin wanda suke da alal kitabi. Mala ya ce wal arabu Laraba arafu ma ja'a bihi Muhammad, sun san abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. Falamma aqarru bi jinsil anbiya, me yasa lokacin da suka tabbatar da cewa akwai annabawa kuma suka ga abin da manzon Allah ya zo da shi, shi yasa da yawa daga cikin larabawan garin Makka maza maza suka riƙa karɓan me, suka karɓan addini. Ballantana mutanen Madina. Mutanen Madina population ɗinsu wajen karɓan addini ya zo ya zarce na Makka cikin sauri. Me yasa? Saboda mutanen garin Madina waɗanda suka zo suka zauna a cikin garin Madina akwai Yahudawa, akwai Larabawa, akwai ainihin Larabawa wanda suke Larabawa tsantsa, akwai kuma Larabawan barbaran yanyawa, shine ba Larabawa ba ne amma an waye gari sun zama half caste na Larabawa. Su suka taru a cikin garin Madina. Yahudawa da suke cikin garin Madina da wani ba'adi na Nasara sun san annabawa, sun san alamomin annabawa. Shi yasa da aka zo masu da tallan annabi kafin manzon Allah ya zo garin Madina, sai da ka samu cewa fiye da gidaje 75 ko 75% na mutanen garin Madina sun musulunta. Just 25% ne kawai suka rage ba su musulunta ba. Me yasa? Shine da an zo maka da shi, kamar kai ne yanzu baka da lafiya, ka ga likitoci babu iyaka, da an zo an ce maka waki ai an samu wani specialist akan wannan matsala, a cikin zuciyarka kana jin doubting cewa za ka yi kawai a kai ka, ko ba haka ba ne ba? Amsa za ka yi hannu biyu babu koja, za ka ji ka amsa. Ko mu kaddara ma bari mu magana akan abin da ya fi damu. Ka san yanzu babu masu cin banza a duniyar Najeriya, wanda su ma sai mu zo akwai littafin da ya kamata a ce mu karantar da su, su fahimci littafin, su ne lauyoyi, afwan, baristoci. Da zaran ka zo da kes ya ce maka ta aya ko wani barista, in dai wannan matsalar ne ya gwananci, za ka ci shakka? Na taɓa zuwa wajen wani barista kawai a kai ni wajen masa bayani na minti 15.
Bayani zan masa na minti 15 ya man tambayoyi, minti 30 ya ba za mu kai awa ba. 30 minutes ya bamu, kuma ba shi ya biyo mu ba, shi ya bamu appointment, amma muka zo gidansa. Da muka zo gidansa sai da muka yi kusan minti 30 bai fito ba. Gidansa ne ofis ɗinsa. Da na fito aka ce min wallahi bai yadda ya ganni ba, mun yi magana a matsayina na wanda zan ba shi faɗa mai magana da komai da komai. Kawai in gan shi magana, zai yi aikin ko ba zai yi aikin ba, mun gama tattauna, babu garanti ba, ana iya gama tattauna ya ce ba zan yi aikin ba. Amma kafin a gan shi kashi sai da aka ba da naira miliyan 1, aka gaya mai cewa ga miliyan 1 na ajiye kafin ya zo ya gani. Faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, shi ma haka yi, sai kun gabatar da wani abin da yake na wani abu. Wallahi miliyan 1 aka bashi. Na shiga na gama surutu da shi, mun gama komai da komai, baya gama magana haka nan ya juya ya kalli sakatariyarsa wanda yana man tambaya, yana bata amsa, yana magana, yana kaza, yana kaza. Din na gama bashi shida da komai da komai, duk maganganun da zai da komai da komai, ya tashi ya shige cikin gida. Ni kuma aka ɗauke na
Kai miliyan nawa Kai miliyan nawa ka?
Na a Abuja yake. Ni na aka bani?
Eh, kai miliyan nawa ka? Ai ni ba zan je sai an yi, zan je ba ni.
Ya cinye miliyan ɗin. Ya cinye miliyan ɗin, amma ya yi tsada miliyan 1 kawai in gankan yi bayani. Yawwa, thank you so much. Dama abin da nake so kenan magana. Tsabar yarda da aikinsa ne ko yasa ka waye gari kai haka. To shine maganar da ake. Annabawa saboda a mutanen garin Madina saboda tsabar sanin wane ne annabi, ana kawo musu tallan manzon Allah kawai suka karɓa, ba su yi wata wata ba. Shine malai ya ce in dai mutum Ahlul kitabi ne da gaske, yana karanta at-taura, yana karanta injila, kana gaya masa manzon Allah, ka gaya mai alawomi da yadda manzon Allah yake da abin da ya zo da shi, ba zai yi kokonto ba, zai yi shakka ba, zai karɓa hannu biyu, ba zai yi ainihin kokonto ba. Sai dai idan ɗayan ababai guda biyu ya same shi, yana da jahilcin manzon Allah, ko yana da jahilcin annabta, ko kuma yana da son girma, kar ya yi a yadda da shi ya waye gari abin da yake samu ya kuce masa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce wa jami' na ina ne falamma aqarru bi jinsil anbiya lam yabqa indahum fi Muhammadin shakkun. Suna ganin, suna tabbatar cewa menene annabta, da manzon Allah ya zo sai zama ba su da shakka akan manzon Allah, kawai karɓa suka rufe. Wa jami'i ma yadhkuruhu Allah ta'ala fil Qur'ani, in ka dubi dewa daga cikin kisoshin da Allah madaukakin sarki yake ambato min qisasil anbiya, na ainihin labarin annaba, ya dulla ala nubuwwati Muhammadin. Kowane kissa aka baka a cikin Alqur'ani yana maka nuni ne zuwa ga cewa mai annabtar manzon Allah. Fa innahum lamma arafu nubuwwati, da haka nan shi yasa ko na ya tsallake na ala nubuwwati Muhammadan bi dariqil aula, bi dariqil ula, ta hanyar farko shine mukaddama da shimfiɗa cewa manzon Allah zai zo. In kanu min jinsin wahid, da nuna maka cewa annabawan farko da annabawa na ƙarshe duk iri ɗaya ne, annabawa ne. An gane ko? Wa nubuwwatihi, sai dai annabtar manzon Allah akmal, ita ce tafi cika. Wa yanbaghi, dan haka ne ya zama wajibi ma'rifatu hadha, mutum ya san wannan cewa annabtar manzon Allah ta cika. Shi yasa babu shakka da an ce maka wannan annabi ne, in dai ka karanta littafin baya to zaka karɓa. Fa innahu aslun azimun, domin shi manzon Allah asali ne mai girma mai daraja. Wali hada, dan haka ne jami'i mushrikil arab, dukkanin ainihin mushrikan Laraba kusan gaba ɗayan su aminu bihi, sun yi imani da shi. Me yasa malam Ibnu Taymiyya ya ce jami'in mushrikul arab? Zaka ce to ai ga su Abu Lahab. Abu Lahab kawai inaya ce, girman kai ce yasa bai yi imani da manzon Allah ba. Wai dan bai san manzon Allah ba annabi ne, ya yarda annabi ne kuma ya san annabi ne da gaske an aiko sa, amma yana ganin kamar shi ya riƙa bin wannan yaron. A'a, ba ya wuce wajen. Irin su Mughira, kaga ce in za a yi annaba a garin nan an ya kamata, na fi kowa dangi, na fi kowa kuɗi a garin nan. Shine Allah ya ce utullin ba da zalika zanib. Shi fa kalli Qur'ani cewa yau ba nuna shahida, saboda tsabar yawan ƴaƴa aka ce duk inda kaga mutum 10 sun taru, dole kawai a cikin 10 nan akwai ƴaƴan shi, ko rabi ƴaƴan shi ne ko kuma 1 over 3 ƴaƴan shi ne. Amma baya da za a mutum 10 su haɗu a ciki babu ɗansa ko ba jikansa, ba zai yi ba. In dai za ka misali yanzu masallacin nan mun taru, to za ka samu cewa danginsa wanda suke da direct da shi fa, ƴaƴa ko ƴaƴan ƴaƴa, za ka samu kusan su ne rabin masallaci in dai za a taru. Da haka nan sai yana ganin idan akwai wanda ya kamata a turo annabi dan a samu mutane da yawa, waye? Ga wannan tunanin shi ne ko? Sannan ga bala'in kuɗi. So kaga wannan maganar nashi yana nuna cewa ya san akwai jinsin annabawa, amma ba zai yi imani ba ne da annabi saboda bata faɗo kansa ba. Shi yasa malam Ibnu Taymiyya ya ce lokacin da Larabawa suka gano jami' gaba ɗayansu aminu bihi, suka yi imani da manzon Allah, ko da ko ba su yi imanin da zai kai su aljanna ba, amma sun yarda cewa manzon Allah ne. Falam yahtajja ahadun minhum, babu wannan wani ya zo ya kafa wani dalili an ta'khudha minhu jizyatan, Cewa a'a, sai an zo an karɓi jizya a wajen manzon Allah sana. Fa innahum, domin su, lamma arafu nubuwati, sanda suka gano cewa manzon Allah annabi ne, wa annahu la budda min mutaba'ati, kuma dole ne fa abu manzon Allah, aw mutaba'ati al-yahud wan nasara, ko dai ka bi manzon Allah ko kuma ka bi yahudu da nasara, ɗayan biyu ka zaba. Kuma sun gano annabi annabi ne. Arafu anna mutaba'atihi aula, da suka zo suka sanya muqarana sai ya gano cewa bin manzon Allah shine mafi dacewa. Da haka nan sai suka haƙura, suka daina bin Yahuda, sai suka koma suka riƙa manzon Allah. Wa kana man kana min ahlil kitabi, malin ya kasance daga cikin Ahlul kitabi, ba'duhum aminu bihi, wadan sun imani da manzon Allah, wa ba'duhum lam yu'minu, wadan sun kin imani da manzon Allah jahalan, dan ba su san waye manzon Allah ba, wa inadan, da kuma ainihin girman kai da rashin son ainihin kin bin gaskiya. Wa haula alladhina kana indahum kitaban, wayannan da suke da littafi a hannunsu, zannu, wai tunanin su shine istighna'uhum bihi, cewa ba sai sun bi wani littafi ba, littafin da suke da shi su riƙe a hannu ya wadatar da su. Akwai masu wannan tunanin, ba sai mun bi manzon Allah ba, tunda mu ma littafin mu daga sama yake, shi ma daga sama aka aiko shi, to mu riƙe namu kawai, ba sai mun bi nashi ba. Kun gane magana? Kaga wani tunani ne, to ai ba sai mun yi amfani da nashi ba, tunda nashi ma annabi ne, mu ma nama annabi ya zo da shi, to ya riƙe nashi, mu ma mu riƙe namu. Haka suke faɗa ko? Saboda sun ga babu dalili. Amma za mu yi masu bayani. Allah ya mai da mu malaman. Falam yastaqri'u akhbar Muhammadan. Amma menene falam yastaqri'u akhbar Muhammadan? Da yawa daga cikin sun iya da su karanta labarin manzon Allah, wa ma jaa bihi, da abin da ya zo da shi, khalina min alhawa, sun yi haka ne saboda bin san rai. Ba sai ya karanta ba zai bi, to ya iya karanta, amma bindin ya karanta sai ya bi. Allah ka ji kan professor ba ni sunan shi nan wanda su Dauda Ojobi. Duk abin da ya faru da su ba kenan. Dauda Ojobi ya yi karatun addini ne, ya yi karatun addini ne don ya san addini, koko ya yi karatun addini ne domin ya ji ma addinin ciwo, don ya ji ma addinin ciwo. Daga ƙarshe fa yau ga Dauda Ojobi ya zama masa ƙashin bakin tulu, ku buge shi, ku buge tulu, ku bar sa kuma ya bata ruwan tulu. Allah ka ƙara masa lafiya. Bi khilafi man lam yakul lahu kitaban, sabanin wanda bai da littafi kwata kwata, kaga shi bai san annabi ba. Duk wanda bai da littafi zai wahala ya ji labarin annabta. Shine muka ce irin su Aristotle, tunda babu littafi a tare da su ba su san menene annabta ba. Duk da waɗansu da suka yi zamani tare da su sun yi tafiya zuwa wuraren da akwai annaba, sun san annaba. Fa innahu nazarun fil amrayni, malai ya ce wannan abin ya abin duba ta hanyoyi guda biyu. Nazarun khali min al hawa, ko dai waye gari shi wanda yake ba shi da littafi, ko dai waye gari ya kibin manzon Allah shi ma nan ta hanyar san rai. Fa Arafa fadlu ma ja'a bihi Muhammad. Me yasa? Saboda in aka zo aka karanta mai abin da manzon Allah ya zo da shi, gane cewa wannan littafin lalle yana da falala, alama ja'a bihi ghairu, fiye da abin da wannan sai ya zo masa da shi. Da haka nan da mai littafi da mara littafi aka zo aka ajiye aka ce ga Qur'ani ga kuma wanda ba Qur'ani ba, shi ma littafi ne daga sama. Da zarar an fara na maka su aka karanta maka su, za a gane cewa bin Qur'ani shine daidai. Wali hada, dan haka ne la takadu tujadu ummatan, zai wahala ka samu ta al'umma la kitaban laha, ba ta da littafi, yu'radu alaiha dinil muslimina, ka je ka kai mata tallan addinin musulunci, wal yahudu wan nasara ko nasara, illa rajjaha dinil Islama, ka kai mata tallan yahudanci, ka kai mata tallan nasaranci, ko ka kai mata Qur'ani. Shine ba za ka taɓa samun wata al'umma ba wanda take zaune cikin jahilci, ba ta san addinin komai ba, a ce an ba ku dama Yahudawa su shiga su yi talla, musulmai su shiga su yi talla, nasarawa su shiga su yi talla, a lokaci ɗaya ku je ku yi masu talla. Malam ya ce wallahi babu shakka a ciki sai sun karɓi musulunci akan yadda za su karɓi ainihin yahudanci da nasaranci, saboda ya fi zama akbar, ya fi zama rich, da mutum zai yarda da cewa yes, wannan shine addini. Shi yasa malam a can baya ya ce maka shine akmalu dinin, shine mafi cikan ainihin addini. Malam ya ce kama ya jire li anwa'il umami, kamar yadda yake faruwa ga dukkanin wannan salmomi allati la kitaba laha, wanda ba su da littafi, idan littafi ya zo musu za a ga sun fi karɓan musulunci akan ainihin sunan littafai. Fa ahlul kitab, malam ya ce su ma abuta littafi muqirruna bil jins, sun tabbatar da jinsin annabawa, sai dai me munazi'una fil ayn, sai dai suna jayayya ne akan annabtar manzon Allah. Na manzon Allah ne suke jayayya, amma annabta suke da annabta, amma na manzon Allah shine suke jayayya, suke ainihin fito na fito da shi. Wal mutafalsafa, su ko philosophers min al yunani, Greek kenan, Greek philosophers, wal hindi, da kuma ainihin philosophers na India, mutanazi'una, su gardaman su da suke yi suna gardama ne fi wujudi kamalul jinsi, cewa kai ta yaya za a ce akwai annabi, ba wani annabi malam, da annabi da likita, da annabi da pharmacist, da annabi da psychologist, da annabi da waye, duk ɗaya ne, dukkan suna zuwa da wani abu ne wanda ainihin mutane ba su saba da shi ba, da haka nan ba su da bambanci. Su haka suke faɗa. Me yasa suke faɗin haka? Domin suna ƙoƙarin yin ta'arifin annabta based on philosophy, daidai da falsafa suke ta'arifin annabta, sai suke ma annabta menene gurguwar fahimta. Malai ya ce wa in aqarru bi ba'd sifatil anbiya, Domin dole ne suke tabbatar da waɗansu sifofi na annabawa, su ce wannan haka ne, wannan haka ne, wannan haka ne, suna tabbatar da waɗansu sifofi. Amma ɗan sifofi ba sai su kiyarda da waɗannan sifofi. Shine abin da ya shafi harkar ainihin menene, ba da labarin gaibo na abin da zai faru nan gaba da kiyama, da akwai Allah madaukin sarki da abin da ya kama da haka. Fa inna ma aqarru minha bima la yahtassu bil anbiya, sai dai da yawan abin da suke tabbatar ma annabawa da shiga cikin sifofin annabawa, su yan falsafa suna tabbatar ma annabawa ne abin da koda ba annabi ba zai iya samun wannan abin. An gane maganar? Amma abin da ya zanto khasatan na annabawa ne shine abin da ake kira suna mu'jiza. Idan wannan mu'jiza ce ta annabi, idan suka zo sai su yi deny mu'jiza, sai su ce ba su yarda da shi ba. An mai waye sai su ce a kana da dai ƙarfin tunani. A to ba ga ma likitan nan ba, saboda yana da ƙarfin tunani, da ya buga tunani ya buga tunani sai ya gano cewa ga abin da yake damun mutum idan an ga shi jikin shi yana rawa ko an ga jikin shi yana fitar da ruwa kaza da kaza yake damun sa. Karfin tunani ne shi ma yake da shi, ba wani wahayi da aka yi ma, da kai da likita duk ɗaya, ƙarfin tunani ne kawai. Kaga sun yi da nayin me? Sun yi da nayin wahayi daga wajen Allah madaukakin sarki, wanda babu wanda zai samu wahayi sai wa? Sai annabi. To malai ya ce wannan shine matsalar su. Bal malai ya ce hum mushtarikun bainahum wa bain ghayrihim, suna hada annabawa da wanda ba annabawa ba, su ce jikin su ɗaya, duk matsayin su ɗaya, duk darajar su ɗaya. Falam yu'min haula bil anbiya'i albatta. Malai ya ce su yan falasafa ba su imani da annabta ba ko kada, kawai rububi suke. Hada huwa alladhi yajibu al-qat'u bihi. Malai ya ce wannan shine abin da ya zama wajibi mu magana akan sa kai tsaye. Wa li hada, dan haka ne yuzkaruna ma'ahum dhikrul jins al-kharija an atba'ihim. Da haka shi yasa da yawa idan sun zo suna ambatan ainihin sufofin annabawa, sai su rinka ambatan sufofin waɗansu jinsi wanda ba na annaba ba. Fa yaqulu, sai su ce qalat al-anbiya, mala annabawa sun ce, wal falasafa, su ma yan falsafa sun ce, wattafaqat al-anbiya, annabawa sun yarda da wannan zancen, wal falasafa, su ma yan falsafa sun yarda da wannan zancen. Kama yuqalu al-muslimuna wal yahud wan nasara, kamar yadda waɗansu daga cikin lalatattun musulmai ma da waɗansu lalatattun nasara da yahudu suke faɗi wajen ainihin zancen su. Dogaro za ka yi da dalili na Qur'ani, ba dogaro za ka yi da dalilin ainihin yan falsafa ba. Allah madaukin sarki ya mana jagora. Za a kira sallah sai mu dan ƙara kaɗan. Afwan. Afwan malami. Wa qala aidan radiyallahu anhu, malam Ibnu Taymiyya ya ƙara cewa a wani wuri na daban, kamar ya kulle wani babi ne zai yi summarizing wannan babin da ya mana gaba ɗaya. Yace wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin da zaka samu na Allah madaukakin sarki yake tabbatar da cewa annabi annabi ne, shine nasrul rusul, taimakon annabawa ala qaumihim akan mutanensu, shine in sun matsa musu Allah madaukakin sarki ya saukar musu da azaba. Wa hadha ala wajhaini, taimakon annabawa na iya zama ta hanya guda biyu yadda Allah madaukakin sarki ke tabbatar da annabtar annabi. Taratan wani lokaci yakunu bi ihlakil umami, shine sai Allah madaukakin sarki ya sauko da abu ya halakar da wannan al'umma. Wa inja'ir rusul, ya tsayartar da wannan annabin, wa atba'u, da wanda suke ainihin bin wannan annabin. Misali ka qaumi nuhin, kamar mutanen annabi Nuh ko muka ce wakila ya ardu bil ma'aki wa ya sama agliki ko a kafin nan mene can baya da Allah madaukakin sarki ya ce shine ƙasa ta fito da ruwanta, sama ma ta fito da ruwanta ko ƙasa ta dinga zubar da ruwa, sama ma ta dinga fito da ruwa, aka waye gari aka halakar da mutanen annabi Nuh. Haka Allah ya ba mu labari. Wa Hudu, haka da mutanen Hudu su ma da suka yi barna an aiko musu me? An aiko musu da iska, ko an aiko musu da ainihin menene? An aiko musu da tsawa. Wa Salihun, da mutanen Salihu aka aiko musu da tsawa. Wa Shu'aibun, da mutanen Annabi Shu'aibu. Wa Lutun, da mutanen Annabi Lutu. Wa Musa, da mutanen Annabi Musa. Wa lihada, dan haka ne ya qarani alqur'anu baina hadhihi alqisas fi surati al-a'raf. Allah madaukin sarki ya tabbatar da wa'annan kissoshin a cikin suratul a'raf. Kawai an zubo kissoshin ne, a'a, akwai salon rubutu da zai nuna maka allantakan Allah. Ku ji fa abin da ya faru. Wayanda aka halakar, su waye aka halakar? Mutanen Nuh da Hudu da Salihu da Shu'aibu da Lutu da Musa ko? Kaji an halakar da su? Da Allah madaukakin sarki ya tashi bayar da wannan labarin dan kar abin ya zama maka strength. Ka ji wannan labarin a wancan sura, ka ji wannan labarin a wancan sura, sai Allah madaukakin sarki ya tattaro labaran wa'annan al'ummomin daga kan annabi Nuh har zuwa kan mutanen Annabi Musa, sai Allah ya tattara su a surori kamar haka. Da aka zo a Araf su aka yi magana. Wanda ba halakar ba ba ya magana su ba a Araf. Sai wanda aka halakar su Allah madaukakin sarki ya tattauna a cikin Araf. Wa Hud da cikin suratul Hud, wa Shu'ara da Shu'ara. Wala yadhkuru ma ha qissatu Ibrahim, a nan ba ya tattauna maganar Ibrahim ba. Wa inna ma zakara qissatu Ibrahima fi suratul Anbiya. Da aka zo za a magana Annabi Ibrahim, an halakar da mutanen Annabi Ibrahim ne? Qur'ani bai ba mu labarin an halakar da su ba ko?
Da aka zo shi za a magana sai aka tattauna a cikin suratul anbiya wa maryama da suratul maryama wal ankabuti da ankabutu wasafati da safati. Fa inna hadhihi suwar, ma ne ce domin wayannan surorin lam yaqtasir fiha ala dhikri man ahlaka min al umami, ba zauna an yi magana ba akan wayanda aka halakar ba, kawai sai kawai an dai ba da labari, an dan yi magana kawai akwai annabi kaza sai aka wuce, amma ba da zunzurutun labari ba zauna an ba da labarin ba. Bal fi suratul anbiya, ma ne ce ɗauki suratul anbiya, kana al maqsud dhikru, dalilin da yasa aka faɗe ta al'anbiya, ana so a ba da labarin annabawa ne. Da haka shi yasa cikin suratul anbiya amma aka sanya mata suna menene? Suratul anbiya. Kusan dukkanin annabawan nan sai da aka ba da labarin su, sai da aka ba da labarin su aka faɗi sunansu a cikin suratul anbiya. Ta fara tun daga farko tana ba da labarin annabawa har sai ta kare tana ba da labarin annabawa. Inda kawai babu labarin annabawa a farkon suratul anbiya shine introduction, inda babu labarin annabawa shine conclusion. Amma tsakiyarsa gaba da labarin annabawa aka riƙa bayarwa. Annabuwa ne sai a faɗi aya 3 aya 4, annabuwa ne aya 3 aya 4. Da wa aka fara? Da annabi Nuhu aka fara, domin shine manzo na farko. Malai ce kaji yadda abin ya riƙa faruwa. Wa lam yadhkur qaumahum, a nan wannan labarin annabawan aka bayar amma ba a ba da labarin mutanen su ba. Kaji bambanci, su annabawan kawai ake baka labari yanzu, ba a baka labarin me ya samu mutanen su. A wajen halakarwa fa annabawan ake baka labari tare da mutanen su da aka halakar. Akwai bambanci cewa ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, sai aka yi masa azaba. Can ko sai aka riƙa baka labarin mai annabawan kawai. Malai ce kama zakar qissatu Dawuda wa Sulaimana, kamar yadda aka baka labarin Annabi Dawuda annabi Sulaimana a cikin suratul anbiya, an gane ko? Wa Ayyuba da annabi Ayyuba a cikin suratul anbiya. Wa zakara akhirul kulli, kowanne aka ba da labarin sa sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan, wayannan annabawa ne iri ɗaya suke. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan shine addinin ku, addini iri ɗaya. Domin kalmar umma yana ɗaukan fassara ma'ana guda huɗu kamar yadda Ibn Qutayba ya faɗi cikin ainihin Mashakilul Qur'an. Haka nan mai kan ma haka ya faɗi, haka nan mai littafin Al-Burhan ya ce yana da ma'ana guda huɗu. Aka ce umma a cikin Al-Qur'ani yana ɗaukan ma'ana guda huɗu. Umma yana iya ɗaukan addini, umma yana iya ɗaukan lokaci, umma yana iya ɗaukan ainihin shugaba. Inna Ibrahima kana ummatan, shugaba ne. Nan wurin ba za ka ce al'umma ba, an gane ko? Wani wuri a cikin Qur'ani Allah ya ce wadda khara ba'da umma, ya zauna bayan wani lokaci. Shi umma wani ana nufin lokaci. Sai na kuma aka ce inna hadhihi ummatukum, walle wa'annan da aka baku labarin annabawan nan gaba ɗaya, ummatukum addinin ku ne, ummatan wahida, addini ne iri da. Da annabawan garin su daban-daban, wasu waɗansu nasara ne, waɗansu kabilan Yahuda ne, waɗansu kaza, waɗansu kaza. Amma da aka zo aka kuma da labarin gaba sai aka ce inna hadhihi ummatukum ummatan. Banda Qur'ani wa zai yaka? Ka je kana rubuta novel, ka ɗauko kalmar nan ka faɗe ta nan, ka ɗauko wannan kalmar ka faɗe ta nan, ka ga yadda za a zagaye a ce maka wannan rubutun naka akwai tautology a ciki ko kuma akwai kurakurai a ciki, ka ɗauki kalma ka aje ta bayan da ta kamata ba. Wa ba da fiha bi qissati Ibrahima, ya fara da kisan annabi Ibrahima. In kana al maqsudu dhikri ikramu lil anbiya, asalin ita suratul anbiya da ake ba da labarin annaba ana so a nuna maka falala ne daraja na annaba qabla Muhammad, kafin manzon Allah. Wa Ibrahimu da kuma ainihin Ibrahim akramahum ala Allah, da manzon Allah da Annabi Ibrahim akramahum ala Allah, suna da matuƙar girma da daraja fiye da sauran annabawa a wajen Allah madaukakin sarki. Wa huwa khairul bariya, manzon Allah shine mafi alkhairin abin halitta. Wa huwa abu aktharum, Annabi Ibrahim shine kuma uban dukkanin sauran ainihin annabawa, ya fi kowa ainihin dangi annabawa Annabi Ibrahim. Sai uban annabawa kenan, domin a cikin sa an samu annabawa da manzanni. If laysa huwa aba nuhin, duk da dai shi ba baban Nuhu ba ne, ba shi da dangantaka da annabi Nuhu ko tun da annabi Nuhu kafin shi, sai kuma waludan da Annabi Ludu ba sa cikin jinsin ainihin ƴaƴan Annabi Ibrahim. Lakin Ludu, sai dai Ludu min atba'ihi, ya bibi addinin Annabi Ibrahim. Wa Ayyuba min zurriyatihi, annabi Ayyuba yana cikin zurriyar ainihin wato Annabi Ibrahim. Bi dalili qawlihi fi suratul anbiya, dalili ko faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa wa min zurriyatihi, daga cikin zurriyarsa Dauda akwai Dauda, wa Sulaimana da Sulaimana, wa Ayyuba da annabi Ayyuba, duk suna cikin ainihin zurriyarsa. Kaga suratul anbiya tana baka labarin su wane ne annabawa, darajar su, martabar su. Sai ce wa amma suratu Maryama, shi ko suratu Maryama fa zakara Allah ta'ala fiha in'amihi alal anbiya. Anan wurin da Allah ya zo yake magana yana faɗin ni'imar da ya ma annabawa ne, ba labarin mutanen ba, ba labarin annaba, a'a ni'imar da Allah madaukakin sarki ya ma annabawa shi yake ba da labari. Al-mazkurai wanda aka faɗi fiha a cikin ta. Fa zakara fiha rahmatuhu Zakariya, ya faɗi rahamar sarjan kansa da ya ma annabi Zakariya ko ba shi da haihuwa har ya wuce lokacin haihuwa, ya zanto yana tunanin shi bakarari ne, matarsa ma bakarariya ne, aka ce za a masa menene, an baka da, ba ni'ima bace ba, da ni'ima ne in ka kula da shi, kuma yana zama menene, yana zama ni'ima idan ka waye gari ka kulawa da shi. Wa habbatahu, da kyautar da Allah madaukin hibba, kyauta da ha'un ba da ha'un ba, an gane ko, da kyautar da Allah madaukin sarki ya mawa Yahaya, ya ma Yahaya, shine daga cikin sunan Allah menene shi, Alwahhab ko, mai kyauta ne shi Allah madaukin sarki.
Domin kyautar a wajen malami suka ce kaga an sa ta da ha'un babba, ana nufin kyautar da in an tashi maka ita baka zata ba, ko kana ganin ka cire rai da ita, sai Allah madaukin sarki ma. Duk abin da kake ganin kamar ya fi ƙarfin ka ba za ka samu ba, ka roki Allah madaukin sarki kalmar al-Wahhabu, ya Wahabu, kai maimaita ya Wahabu, ya Wahabu. Abin da kake ganin ya fi ƙarfin ka, ka roki Allah da ya Wahabu, Allah madaukin sarki zai baka. Duk abin da ya fi ƙarfin ka idan ka roki Wahabu, yuhibbuka zai baka, habbaka hu zai baka shi. Domin ba abin da ya gagara Allah, kai ne a wurin ka ya gagare shi, amma shi al-Wahabu ne. Ka ga na zo na faɗi a nan a cikin speaker, kamata ya ce wannan ai an ba da consultancy sannan na shine wani malami da ya zo yana ba da analysis a cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Idan akwai abin da in ka rasa shi kana ganin ba za ka samu, shine abin da ya faɗi. Kana tafiya ka sa hannu ka ajiyu, garin ka ciro caja, ashe akwai dubunka guda ɗaya, kuma kana ƙoƙarin ka san ba za a albashi ba sai 28, kuma yau gashi 18, sauran kwana na 10 da shi zaka rinka tafiya. Kana sa hannu haka nan kana ciro cajan sai dubun ta faɗi, ka motsa ka yi nisa kana haka nan ka taba ka ji babu dubun nan, da ka ji wa kawai karkacewa ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. Allah zai biya maka da wannan dubun, ko ita ɗan ko wani ya yarda wata dubun ka ɗauka. Kyauta ce daga wajen Allah. Amma ya ce Allah zai makantar da mutane ba za su ga wannan dubun naka ba idan ka zo za ka ci karo da wannan kuɗin naka. Roƙi Wahab wanda shine mai badawa. An gane maganar ko? Amin. Kuna da bukatu masu yawa kenan wajen Allah. Wa annahu waratha nubuwati, kuma annabi Yahaya sai ya gaji menene? Ya gaji annabtar annabi Zakariya ko? Wa ghayruha min ilmi Yaquba, kai da waɗansu ababe ma daga cikin ilimin annabi Yaquba, shi ma haka ne waye gari ya gada. Wa annahu ata'ul hukma sabiya, an ba sa hukunci tun yana mai sabiyan, yana dan ƙaramin yaro. Wa ataina ul hukma sabiya, haka Qur'ani ya ce, tun yana dan ƙaramin yaro yana cincine muka bashi. Kai wa zakara ba da khalqi Isa a cikin suratu menene? Suratu Maryama. Allah madaukakin sarki ba mu labarin ya aka yi aka samu annabi Isa, shi ma ni'ima ne. Siddiqa Maryama ta tafi can bayan gari ko? Sai me? Sai kawai ga wani mutum ya bayyana basharan sauyiya, kawai sai ga wani mutum a gabanta, ba alamar tafiya, ba alaman gome, duk ta gama dubawa babu kowa fa, sai da ta gama dubawa ba kowa, kawai ta tuɓe za ta yi wanka, ta gama tuɓewa za ta yi wanka, kawai ta gama komai, kawai tana juya sai ta ga mutum tsaye a gabanta, ba tafiya, ba motsi, ba komai. Kai, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne to ina roƙon Allah ya kare ni daga kai. Yace a inna ma ana, ya ce li ahaba laki gulaman. Kaji maganar, ba fa ubashirki ba, a li ahaba laki. Allah ya amfani da wancan haba din, kalmar na Wahab, li ahaba laki gulaman zakiya, na zo ne in miki kyauta mai kyau, wani da mutumin kirki. Qalat anna yakunu li gulamu wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Ci qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyun wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amra. Duk abin da zaki faɗa an gama, an fa yi stamp, sai fakin haihu. Dan haka nan magana jayayya babu. Duk abin da zaki faɗa da excuse da komai, a'a, wa kana amra. Kafin zo gaban ki a can lauhin mahfuz na gani a rubuce sai kin haihu. Akwai wani magana? Aka ba ka da wani abin da zaka. Sai ta waye garin ko ta yau. Aka ba mu labarin ya aka ya fannin zan wa ma a'dahu Allah ta'ala min ta'limil kitabi, da yadda Allah madaukakin sarki ne ya mar baiwa ne yadda yake karantar da littafi. Wa huwa at-taura, aka bashi at-taura. Annabi Isa ana haihuwar sa ya zama annabi. Sai haka duk duniya ba wanda Isa ya fara ba da labarin yaushe annabi Isa ya fara yin da'awa. Da haka nan shi yasa kissar annabi Isa take da yalwa, take da yawa. Idan ka ɗauko wanda suka ba da labari a Isra'iliyat, kai malaman tarihi suka ce ba bai fa zauna a gari ɗaya ba, shi yawo ya dinga yi. Daga lokacin da ya iya tafiya, ya ainihin gwanance ya iya tafiya, ba zai bata ba, ba zai yi komai. Tun daga lokacin ya fara jaure tsakanin wannan unguwan da wannan unguwan, tsakanin wannan garin da wannan garin, tsakanin haka ya dinga yawo yana da'awa. Haka annabi Isa ya rayu, babu wajen zama, babu gida. To Qur'ani ya ba mu labarin in ni'imar da aka ne. Wa anna Allah ta'ala ja'alahu mubarakan, kuma Allah da kanshi ya ce mana ya sanya shi yana da albarka ko aina ma kana, duk inda ya kasance. Wa ghairu zalika, da abin da ya kamata ka kai. Wa zakar qissatu Ibrahima a cikin suratul Maryama, an ba mu labarin annabi Ibrahima. Wa hasana khitabuhu li abihi, sai aka ba mu labarin yadda ya riƙa magana mai daɗi zuwa ga abin shi. Ya abati lima ta'budu ma la yasma, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min rahma, ya abati, ya riƙa faɗin maganganu masu daɗi. Mutanen gari suka ce kai kai Ibrahim, in baka kame ba la narjumannaka wa hajurni maliya, za mu jefe ka wallahi, za ka bar garin nan a guje, a guje za mu kora ka garin nan.
Kar ka ƙara irin wannan magana. An taka mai burki ko? Allah madaukakin sarki ba mu labarin abin da yawa ya gare wa anna Allah ta'ala wa habbahu Ishaqa, kuma Allah madaukakin sarki ya bashi kyautar me da Ishaqa ko wa Yaquba da Yaquba, dukan suka waye gare sun ne nabiyai ne, annabawa guda biyu. Wa habahu min rahmatihi, ya bashi daga rahamarsa. Kalli kalmar fa, daga habba habban nan ake ta magana ba. Kyauta ce da ta fi ƙarfin wani ya hana ka ka samu. Kyauta ce da kake ƙarfin ka, dabaran ka, hikimar ka, wayan ka bai isa ka samu ba. Shi yasa ake roƙon Allah da ya Wahabu. Gaskiya nan karatun yau gaba ɗaya ina ga kawai daga ba da komai. Allah ya ba mu lada. Ku sa mu cikin addu'a an kun faɗi ya wahabin nan. Dan na gama muku komai ko? Abinda kawai za ku yi man wanda zan ji daɗi a duniya nan, kyautar da za ku yi man mafi morewa mafi daɗi shine idan na mutu ku tunga man addu'a. Kar ku manta da ni. Ka san shi yafi komai sauƙi. Kuna kai ni rami kuka rufe bayan sati ɗaya kuka ɗan koka kuka ba karatu ɗaya ba karatu biyu ba, in ka zo ka dungura goshin ka ƙasa shikenan kuɗi kawai za ka yi ta roƙa, ka ma manta da ni. Sai in ya zo ya gaba karatu, oh Allah sarki, da yanzu muna karatu da mutumin nan. Tare za mu tafiya? Allah ya kai mu da imani. Allah ya masa kyauta, waje ala lahu lisana sidiqin. Wani kyauta Allah madaukin sarki ya mai, sai ya sanya shi harcensa gaskiya yake faɗi aliyan, kuma duk maganar da ya faɗi sai ta su fasidin maganar kowa. Kyauta ce daga wajen Allah. Thumma zakara Musa, sai aka ba da labarin Annabi Musa, shi kuma fa wa annahu khassasahu Allah ta'ala bit taqribi wa taklimi. Shi kuma Allah ya ce ni'imar da ya ma Annabi Musa shine yayi magana da shi kuma ya sanya shi daga cikin makusanta. Wa wahabahu akahu, kuma sai Allah madaukin sarki ya masa kyautan dan uwansa Haruna nabiyan, sai aka ce an maida Annabi Haruna shi ma ya zama annabi. Wa ghairu zalika, da abin da ya kamata ka bai yi shiru ba a cikin suratul Maryama. Wa zakara Isma'ila, ya ba da labarin annabi Isma'ila, shi kuma fa wa annahu kana sadiqal wa'di, bai taba karya alƙawari ba. Kace shi kuma ni'imar da Allah ya mai kenan, in dai za ku yi alƙawari zai cika. Ka san yana daga cikin abin da yasa Sardauna ya wayi gari ya buwaye duk mutanen Najeriya. Har wani kirari ake mai dogo mai agogo. Ko akan titi kuka haɗu da Sardauna, ya ce ka zo ranar Laraba ƙarfe 11 na baka da rabi. Kana shigowa wajensa dai ka shigo kun yi arba da ido haka yake, an ce abu na farko da yake bare sai haka ka shigo ƙarfe 11 da rabi da minti 5, sai ya ce ba yanzu na baka ba. Da haka na tattauna da kai ba zai yi wa, domin mintocin da na ƙayyade maka za ka shiga mintocin wani, da haka nan ka koma sai jibi ka dawo ƙarfe 11 da rabi. Shi yasa ya ce dogo mai agogo. Amma kai ka taɓa yin alƙawari da wani ya bayyana ka duba agogo? Kai ma ka saba lokacin, shi ma ya saba lokacin, kawai kwamancala ne kawai sai ku ci gaba da yi. Allah kiyaye. Wani mu kai wannan gaban sai mu kwana. Wa annahu kana sadiqal wa'di, mutum ne mai gaskiyan alƙawari. Wa ka'annahu wallahi a'lamu min zalika aw a'zamahu sadaqahu fi ma wa'ada bihi. Malai ya ce ba mu san me Allah ma yake nufi ba da wannan zancen nasa, amma Allah shi yafi kowa sani cewa shi min zalika aw a'zamahu sadaqahu, Allah yana girmama gaskiyarsa da ainihin menene alƙawarinsa, fi ma wa'ada bihi, cikin abin da aka alƙawarin shi, abahu min sabrihi, wajen ainihin menene cewa Allah madaukakin sarki ya jinjina shi na alƙawarin da yake da shi da haƙurin da yake shi, menene inda dabhi, lokacin da aka waye gari aka ce me a je a yanka shi, ko ba cewa aka ce a yanka shi ba. Annabi Isma'ila ba Allah madaukakin sarki ya ce a yanke a yanka shi ba, a yi hadaya. Shine Allah madaukakin sarki ce yana ganin shine abin da Allah yake faɗi. Fa waffa bi zalika, sai ya cika wannan alƙawarin. Zakara Isma'ila, Qur'ani ya ba mu labarin annabi Isma'ila, wa anna Allah ta'ala rafa'ahu makanan aliyya, Allah ya daga shi zuwa matsayi babba, annabi Idris afwan, Allah ya daga shi matsayi babba. Sun maƙala sai ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim, da Allah ya gama ba da labarin gaba ɗaya sai ce duk wa'annan annaba da muka baku labarin, ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada, wa'annan su ne wanda ainihin muka yi musu ni'ima daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ka yi mana ni'ima. In Allah ya ma ni'ima godiya ake so ka yi. Allah ya alƙawarin duk in yi ma ni'ima ka gode masa, Allah madaukakin sarki ya ce na yi alƙawarin sai na kara maka. Amma in ne maka ni'ima baka gode ba, to Allah madaukakin sarki ce azaba zan ma. Amma da yawan mutane Allah yana musu ni'ima ba san ma Allah ya musu ni'ima ba. Wani Ammar ni'ima amma bai san Ammar ni'ima ba, kullun shi kokarinsa shine complain akan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mai. Wani malami ya rubuta littafi kawai yana magana ne akan ainihin ni'matullah, ya ce ni'imar Allah. Da zo yana wani magana yake cewa duk wanda ka gani a bayan ƙasa Allah ya mai ni'ima, kuma duk wanda Allah ya ma ni'ima, ni'imar ka kalarta daban na wani daban, ko da sun yi kama. Amma arziki ko kana da tarin kuɗi ba ni'ima kake gani ba, Shi ma wani ammar arziki yana tarin kuɗi, ba ni'ima kake gani ba. Idan ka zo ka kalla sai ga kamar ni'imar iri ɗaya ne. A'a, kuɗin wani da kuɗin wani akwai bambanci. Irin ni'imar da aka yi ma wani da irin ni'imar da aka yi ma wani akwai bambanci. Allah ya san irin ni'imar da yi, kuma sai ya nuna maka cewa ga irin ni'imar da ya maka a cikin wannan harkar kuɗin naka, shine ga abin da za ka yi da su. Sai ka yi denying kawai, ka yi denying kawai. Waye gari ba ka gode ma Allah madaukakin sarki akan ni'ima. Akwai wanda aka yi mai kuɗi lalacewa zai, amma sai Allah ya mai ni'ima na karatu domin ya gyaru. Akwai wanda in aka mai kuɗi lalacewa sai aka mai ni'ima na talauci. Ba yi talauci tsaba ba yana tafiya rigar shi na yakewa, a'a, an ƙi barin sai yi kuɗin, domin yana yin kuɗin zai wuta zai ci. Amma kullum sai yana ganin cewa shi fa da ba a bashi kuɗin nan ba, bai kai dan bata kuɗi ba, shi ba gaskiya fi sabilillahi akwai matsala. Da haka nan sai ya dinga freezer sai yayi ko kuma za ka mutu baka yi kuɗin ba, dan ana son ka samu aljanna. Allah in ka yi mana ni'ima ka nuna mana ni'imar, ka ba mu juriya da daurewa na wannan ni'imar. Wani magana ce Allah madaukakin sarki mai ni'ima, idan ka riƙe magana baka je kana ta badan badan ba, za ka ci abinci, za ka ci abinci. Guda nawa ne za ka ga mutum sai ya ga mutum da PhD har ya zama associate professor, wahala kawai yake sha. Ran da ya ajiye ta gaba ɗaya ya dawo ya kama kasuwanci, domin Allah ya mar ni'imar kwakwalwar iya kasuwanci. Da ya zo ya fara buga shekararsa 28 ba a university, bai kirkiro komai wallahi. Da ya zo ya fara buga kasuwanci sai ya ga kafin shekara ta zagayo ya ce ni da ma fa na zani kasuwancin nan shekara 28 na can yana wahala, yaran nan duk sun gama gwara man kai. A'a, tun farko an nuna maka ni'imar da gangan ne a mu ma mu fa bokon nan za mu yi sai mun yi shi. Da haka mutum yana gane, ya ce malami ya ce mutum yana gane ni'imar da Allah madaukin sarki mai ya dora su akan cewa wannan ita ce ni'imar da aka yi ma, ya apply ni'imar zaka samu aljanna kuma zaka samu kwanciyar hankali. Ka san tura suna da irin wannan abu. Zai zauna ya kalli yaransa me ya kamata yi, wannan ba ko ya je boko wahala kawai zan sha. Amma na lura gwani ne, idan aka ba shi gyaran mota ko gyaran mashin zai gwananci, sai kawai a dora shi akai sai ga yana ta cin abinci. Ba haka ne ba?
Kan galiba wanda suka ci gaba a duniya ai drop out ne.
Duk wanda ma ya gan shi yayi suna da yawansu duk drop out ne. Duk drop out ne. Duk da yawansu sun kasa makarantar ne. Wani rashin kuɗi, wani rashin kaza, wani rashin kaza, wani kuma sun yi rikici da malaminsa da waye gare ya ƙi gama karatun. Dangote ya yi makaranta mu. A jiya fa muna magana da abokin shi wanda classmate ɗinsa ne.
MSc, MSc yake da.
A yanzu ba? Bayan ya yi kuɗi ake magana ya yi MSc. Kamar ni yanzu gaba ɗaya na watsar da karatun ne na tara kuɗi waye ga har na zama Farfesa ba? Har Farfesa sai in zama. Ya yi undergraduate? Bai yi ba? Ko karatun undergraduate bai gama ba? A wannan kuma ya yi kuɗi kenan. Da talaucin shi? A in na ce da talauci ina nufin lokacin kuɗin na ubansa ne ba kuɗinsa ba nake nufi. Ku riƙa fahimtar magana na, amma ai bai taɓa zauna da talauci ba, astaghfirullah ko? Ba su taɓa zama da talauci ba. Jiya muna tare da wani abokinsa, abokinsa ne tun suna yara. Tare suka yi makaranta secondary school. Jiya na je Kano, mun je mun yi wani, mun warware wani matsala haka. Ya ce min da Aliko, haka ma ya ce kaga Alin nan Aliko. Ce a nan fa kake fa da Aliko nan wani za mu bayyana gaban shi ba shi ka ce a Dangote. Ko zai ce ma Aliko kake gani?
Classmate ɗin shi.
Kai, daraja fa na kuɗi malam daban ne. Daraja na kuɗi daban ne. Kai yanzu kana ganin in Tinubu abokanan shi da lokacin suna can suna ce mai tini tini, yanzu sun haɗa za su ce mai tini tini. Za su ce ne? Ai sai su ce Mr. President ko za su yi? Kai muna. Malam ba a cikin jama'a ba. Eh, in ana zaune gida ana cin abinci ba? Ko shi ɗin ma dai za a riƙa ya ana ɗan jinjina. Ni na ga wani aboki, su abokanan juna ne. Wannan shi ma wannan babban abokin ango, wannan ma shi ma wannan babban abokin ango. Kaga tun suna yara suka taso. Amma da suka zo sai Allah madaukakin sarki ya jarabce su, sai wannan ya riga wannan shiga soja. Sai wannan ya riga wannan shiga soja. Wannan din ya dinga ƙoƙari duk halin da za a yi shi ma wancan sai ya zama soja. Idan suka zo gida, in suka zo gida aka kawo abinci, matar ta san wannan abokin shi ne, shi ya masa babban abokin ango. Kafin su shiga soja in sun zo suna tafa suna kome. Amma daga ran da ya shiga soja ya fito da anini, tunda wannan mai gidan shi ne, tun daga ranar suka daina tafawa. Idan yanzu suka ba da, sai ce yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, sir. Suka zo gida da matar shi, aka kawo abinci, ya yana zaune a kujera, ta ga ya zauna ƙasa. Ce wani ka zauna kan kujera, Za mu iya yana wajen naje na iya jin jiki. A haka suke abotan wallahi. Yana kujera yana zaune a ƙasa. In an zo ya sabin ɗin sai ya ce gashi sa. In ai magana ba sai ce gaskiya ne sa. Duk ai magana sai ya ce gaskiya ne sa. Wata rana yana cikin gida sai shi ya zo ɗin. Shi ya zo cikin gida sai kurtun da ke mai gadi ya zo ya ce mai gida na nan? Ya ce yes, yana nan sa. Ya fito ya ga waye aka ce masa, ya fi shi mukami ne ko kuma mukaminsa da yana fitowa ya ga shi ne ya ce ya kai a gidan nama ake ce masa? Ya ce wallahi da na zare mai ido saboda na san bai kamata ya ce man sa ba a gidanka. Ya ce fita ka bani waje. Ya juya ya fita ya ɗauki motar shi ya tafi. Kuma abokin shi ne ya zo za su yi magana.
Amma kotun ai shagi ne guda.
Shi ya girmi kurtu amma kuma gidansa gidan ogansa ne, don haka nan kurtu bai sai ya ce mashi saba a gidan ogansa.
Haka kun yi?
Haka dokar soja ce. Ai mu ne nan wurin yanzu ka zo gidana, kana zuwa gidana ɗalibin ka ya ce akar makalla, sai ka ce ai barka barka. A gidana kuma ce maka akar makalla ina na, kaga bai kamata ba ko. To mu kaga a duniyar musulunci babu komai, ko a gabana ne a ce maka sannu malam. Muna tafiya da ɗalibai za ka ce sannu malam, sai ka ga wai eh a juya kalle ni. Sun san kansu. Idan aka ce sannu malam sai su zo su kallon ce da kai ake dan ni bai sanni ba. Ce da kai ake dan ni bai sanni ba, dan kai ne malamin anan wannan, ni da ka gani nan ordinary ya gani. Ordinary ya gani irin ka. Allah ya mana jagora. Na ga wai ana ta protest tun safe ake ta protest cewa wai a dawo da Idu ko menene sunanta ne? Idu ne sunanta ko menene? Betta Edu. Wallahi abin ya ban mamaki, har da musulman mu a Abuja, har da musulman mu sun sa hijabi, sun sa komai, sun daga kwali, suna can suna ta zanga zanga wai sai an dawo da ita. Ana lalacewa ai muni, amma lalacewan yayi muni, su kansu wanda suka zo ba za su ji kunya ba. Yanzu kai Faisal aka baka naira miliyan aka ce ka fito protest din zaka? A'a, wai zaka? Ba za ka je ba. Gaskiya ya kamata mu dage, kamata ya a ce duk an tattara su an kwashe an je an rufe ma wallahi. Habadan Allah. Gaskiya ne, na yarda da kai, protest yanzu baya aiki a Najeriya. Ya daina aiki yanzu, kawai abin da ke aiki a Najeriya shine social media. Shine abin da yake dan yin tasiri. To Allah madaukin sarki ya mana jagora. Wannan gwamnatin yadda muka ga ta faro, idan tana nufin Allah ne da manzanta, Allah madaukin sarki ya tabbata. Idan kuma tana nufin zalunci ne balantana akan mu musulmai yan arewa, Allah madaukin sarki ka bi mana hakkin mu. Saboda waɗansu alamomi sun fara bayanan kamar cewa ba za mu dan sha wuya kaɗan. Yanzu mutum 1,530 nawa aka kwashe daga CBN aka ce a mai da su Lagos, can za su rinka yin aiki, babu magana a Abuja. Fana an ce an ɗauke ta an mai da ita Lagos, wai an kawo wani irin sili dalili wanda ba karɓaɓɓe ba ne wajen Allah da manzansa.
Ba wannan ba ma yanzu.
Na? A'a, ai baka sani ba, bari faɗa maka wani abin da ke faruwa.